Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin siyasar mu a yau daga nan gidan talabijin na Equity da ke a jihar Kebbi, Assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, wannan shiri na siyasar mu a yau shiri ne da yake tattaunawa dangane da abubuwa da suka shafi siyasa, kama daga matakin ƙasa, a jiha, har ma a ƙananan hukumomi. Kuma shiri da al'ada yake gayyato waɗanda suka yi fice ko kuma shugabanni a ɓangarori daban-daban kan abin da ya shafi siyasa. Yau ma da yadda Allah a cikin shirin mun gayyato ɗaya daga cikin waɗanda kuka saba gani a cikin wannan shiri domin mu ji abin da zai ƙara ce muna dangane da al'amuran siyasa, musamman ma a fagen jam'iyya mai mulki a jihar Kebbi suke gudana, kama daga zaɓen cike gurbi da kuma zaɓen a fitar da gwani wanda aka gudanar a ƙananan hukumomin Dandi da kuma Arewa, da kuma wanda aka gudanar a ƙananan hukumomin Shanga, Yawuri da kuma Ingaski, duk a cikin jihar ta Kebbi. Mu ji shin al'amarin ya kasance, kuma da ya kasance menene ya haifar da hakan, da kuma wasu matsaloli da ake ganin cewa fa sun tisgo, ko da yake wasu 'yan siyasa ba sun a ce akwai wasu matsaloli saboda suna ganin cewa al'amura sun tafi, kuma dalili ne ya sama kallon da wasu suke yi na cewa kila an tafka kurakurai ko kuma son rai a lokacin da aka gudanar da zaɓen. Sannan ma za mu ƙara ji mu gani shin ya yake kallon yadda wasu suke cewa fa har yanzu da sauran gyara yadda al'amuran gwamnatin jihar Kebbi suke tafiya ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu na jam'iyyar APC. Shin a tahi sambal ko kuma dai akwai gyare-gyaren da ya dace a yi? Sunana Muhammad Yazid Umar da za jagoranci gabatar da shirin a yau, kuma tare da ni muna tare ne da Yariman Mera da kuma shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Yarima, muna ma marhabin lade da ka sake halarta wannan shiri na siyasar mu a yau.
Alhamdulillah, Yazidu, ina amsa.
Tumadalla. Yanzu za mu shiga gadan-gadan a cikin shirin namu na siyasar mu a yau, kuma Yarima za mu fara mu ji gashi an gudanar da zaɓen cike gurbi a makwabtan ƙananan hukumominku, wato ƙaramar hukumar mulki ta Arewa da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Dandi, domin a fitar da ɗan majalisar wakilai wanda zai wakilci waɗannan ƙananan hukumomin a majalisar dokoki ta tarayya. Kuma gashi an gudanar da zaɓen a Asabar ɗin da ta gabata. Jam'iyyar ku ta APC ta samu nasara, amma duk da haka nan ana cewa da ƙyar ni gudu ya fi da ƙyar aka kama ni. Bari mu ji amma abin da za ka ce dangane da hakan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hajji Yazid, sorry, Yazid, alhamdulillah, ba abin da za mu yi sai mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga nasara da ya ba mu a ranar Asabar ɗin da ta gabata na zaɓuɓɓukan da suka gudana na ƙananan hukumomin Arewa da Dandi, Yawuri, Shanga da Ingaski. Wannan zaɓen, Yazidu, tsakani da Allah, al'ummar jihar Kebbi sun nuna halacci, musamman na waɗannan yankuna, sun nuna suna tare da gwamnatin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Al'ummar jihar Kebbi sun nuna halacci na fitowa su rama ma kura arniyarta bisa ga ayyuka na alheri da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi. Wannan zaɓe 'yar manuniya ce ta nuna cewa bi izinin lahi in muna raye da rai da lafiya, Allah ya nuna muna 2027, muna cikin masu numfashi a jihar Kebbi, duk wanda ya hito neman takara da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wallahi zai ya ganganci. Ba don komi ba, saboda su al'ummar jihar Kebbi sun ƙagu sun matsu da su samu gwamna irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da samu gwamna wanda ke zuba ayyuka na ji da gani na faɗa irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A kan shi ne da aka je zaɓe shekaran jiya ranar Asabar, Kamin zaɓe dai mun hita yaƙin neman zaɓe, inda muka fara zuwa tare da mai girma gwamna Shanga, aka ƙaddamar da kamfe, muka wuce Yawuri, muka kwana, aka je Ingaski, aka dawo. Mun ga tururuwa, mun ga ruwan ɗan mutum wanda sai ka ce zaɓen ƙasa ne za a gudanarwa gaba ɗaya, ba na cikin gurbi ba. Domin al'umma sun fito sun banzama ga titi, sun tarbi mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, kuma suka yi muna alƙawulla na cewa za su zaɓi ɗan takarar ɗan majalisa na jam'iyyar APC na Yawuri Shanga Ingaski. Haka ta tabbata. Bayan mun dawo daga can, mun tafi ƙaramar hukumar mulki ta Dandi. Al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Dandi sun tarbe mu, sun raka mu, mun je ƙauyuka har su Buma tare da mai girma gwamna, kuma sun tabbatar mana za su zaɓi ‘'yan ɗan takara na jam'iyyar APC, Dr. Rabi'u Kamba. Mun ka wuto muka ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, wanda su ma mun samu gagarumin tarbo duk kamin zaɓe, kuma suka tabbatar muna da za su yi zaɓen cika gurbi, kuma za su yi zaɓe na a fito a gani, kuma sun zaɓi Dr. Garba Rabi'u Kamba a matsayin ɗan majalisar tarayya. Alhamdulillah, sai mu Allah subhanahu wataala godiya.
Baya ga nan, wannan shimfiɗa da kai kuma masu sauraron mu sun ji kasarai.
duka kujerun nan
Amma wani abu idan muka ci gaba aka feɗe biri har wutsiya, kamar da wasu suke cewa an gudanar da zaɓe, amma ana ganin cewa akwai kila wasu ababe da dama waɗanda ake zargin cewa ku zaman ku jam'iyya mai mulki, kun yi amfani da ƙarfi, kun yi amfani da damar da kuke da ita na zaman ku jam'iyya mai mulki, dalilin da ya sama har yanzu ka fito kana kumfan baki na cewa kun samu nasara. Anya ko waɗannan abubuwan da ake zargi an tafka, kai ka aminta da an tafka
To Malam Yazidu, magana an tafka magudi ko an tafka wani abu wanda ba daidai ba, ba a wannan gwamnati ta Ƙauran Gwandu ake wannan ba, don ba a yi ba kuma ba za a taɓa yi ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Ƙauna ce ta al'umman jihar Kebbi da suka mai girma gwamna, suka fito ƙwansu da ƙwarƙwata suka zaɓi 'yan takarar jam'iyyar APC. Kuma wannan zaɓen, Malam Yazidu, kawo gwaji ne ga ayyuka na alferi da mai girma gwamna kewa al'ummar jihar Kebbi. In ka duba, wani ɗan yanki ne daga cikin jihar Kebbi, local government 5 ne ake gudanar da zaɓen ga. Misali, bari mu faro daga inda muka faro zuwa kamfe a ƙasar ku ta Yawuri. Mun haɗu da kai a wurin kamfe, ɗan mutum da ya fito tarban Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya a ƙyarga.
Ai da abin ku kun ka
Bayan muka dai isko su can, idan da abinmu muka tafi, waɗanda muka isko sun lunka waɗanda muka tafi da su so 10. Bayan wannan, duk wanda a ɗan Yawuri Shanga Ingaski, ɗan jam'iyyar APC, kai har da wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, akan ayyukan da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya baza a ƙasar Shanga, Yawuri, Ingaski, wanda mun je mun gana mu idon mu ko ranar kamfe, sun cimma matsaya. Duk abin da Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya kawo musu a matsayin ɗan takara shi za su zaɓa. Sun faɗa, sun cika, mun gani. Abin da a tazarar ƙuri'a tsakanin ɗan takarar jam'iyyar APC da na jam'iyyar PDP, Yazidu, zunzurutun ƙuri'a 15,800 da wani abu. Tazarawa gab wanda aka bai tsakanin ɗan takarar jam'iyyar mu ta APC da ɗan takarar jam'iyyar PDP.
Ai nan ne ake kallon cewa kun yi amfani da damar da kuke da ita.
Al'umma sun ina zuwa yanzu, ina magana sama da faɗi. Al'umma sun fito sun nuna soyayya ga jam'iyyar APC. Al'umma sun fito sun nuna soyayya ga mai girma gwamna. Al'umma sun fito sun nuna soyayya ga ɗan takarar da uwar jam'iyyar APC ta tsaida. Kuma ƙarin gashi ƙuna, Yazidu, ina baka tabbacin ba a taɓa samun rinjaye ba a zaɓe irin wannan wanda za a samu tazara ta ƙuri'a 15,000 zuwa 16,000 ga ɗan takarar jam'iyya na majalisar tarayya in ba wanga karo ba. Dalili kuma, a cikin wata 7 da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wata 7 zuwa 8 zuwa 9 da ya yi a kan karagar mulki, mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya gina tituna na ji da gani. Ko da muka je kamfe, ana nan ana gina su a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Yauri. Na gani, shaida nake. Ina zuwa, ina ga ma dalilin da yasa al'umma alfanun dimokuraɗiyya.
Wasu za
ka gane ko? Bayan wannan, a Ingaski tana cikin inda aka yi zaɓen, Ana can ana gina tituna. Ko kwanan baya na faɗi anan, na je kamfe na ganan mu ido na.
Yarima, bari
Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Bari yi ma wannan tambaya sai ka haɗe da ita.
To.
Akwai 'yan ƙasar masarautar Yawuri fa da dama waɗanda suna kallon ka, kuma kana fitowa kana cewa, musamman ma 'yan ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski, na cewa an shimfiɗa ko kuma ana kan shimfiɗa musu titi.
Kwarai da gaske.
Kowa ya san daga Malando zuwa abin da ya kai ka har cikin Ingaski ya wuce zuwa Wara. Da titin nan fa ko maƙiyanka ba ka son a ce ka fi shi, amma yanzu ka fito kana kumfan baki na cewa ana shimfiɗa shi.
Yazidu, dole in yi kumfan baki Domin mun je kamfe lokacin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana neman ƙuri'ar 'yan Ingaski, mun nemi alhorma gare su, ya nemi alhorma kuma sun yi masa, su kuma sun koka masa cewa tun sadda aka ƙirƙiro ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski ba a yi musu ayyuka na town road ba a cikin garin Ingaski. Ayyukan hanyoyi na cikin gari ba su da su, ba a yi ba, ba a taɓa yi ba, ko taho ne musu alƙawari bai cika ba. Yo mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da hawa ne karagan mulki wata 7 don bai ko kai cikin na 8 ba lokacin ya ba da ayyuka hanyoyi cikin ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski a garin Wara, wanda ana nan ana yi, an ba 'yan kwangila, na je na gani, ganau nake ba jiyau ba, ana nan ana ayyukan hanyoyi cikin garin Ingaski. Wannan hanya da kake magana ta Malando zuwa Ingaski Wara, muna da yaƙini da tabbacin duk da ba su roƙe ta ba a lokacin kamfe, mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ya san ciwon al'umma ta yi, wanda ya san haƙƙin al'umma da aga kai ne, muna da yaƙinin da zai yi wannan hanya. Ina gaya maka hanyoyin da suka roƙe shi, waɗanda suka ce an yi gwamnatoci da dama ba a taɓa yi musu waɗannan hanyoyin ba, su suka roƙa kuma an yi musu, kuma ana nan ana yi, kuma ni shaida nake, na je na gani. Wannan da kake magana ba su roƙa ba, sun roƙa, muna da yaƙini da tabbacin za a yi ta da yadda Allah.
Masu kallonmu da kuma sauraronmu fa, shirin siyasar mu a yau ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity, kuma muna tare ne da Yarima Mera, wanda ke kuma shine shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Kuma kun ji mun soma tattaunawa da shi ne dangane da zaɓen cike gurbi da kuma na raba gardama wanda ya gudana ƙananan hukumomin Dandi da Arewa da kuma na Shanga, Yawuri da kuma Ingaski. Za mu ɗora domin mu ji shin ya yake kallon irin tasiri da kuma fa'idar da ke tattare da zaɓen 'yan takara na jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC. Wace irin fa'ida kake gani ke tattare da gudanar da wannan zaɓe kuma har ita jam'iyyar ku da ta samu nasara?
Alhamdulillahi, 'yan takara da kake magana da uwar jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta tabbatar da su a matsayin 'yan takara, mutane ne fitattu, mutane ne waɗanda dama sun saba, sun iya, sun gani, sun saba zuwa, mutane ne waɗanda suka riƙa madafun iko, sun wa al'umma su ayyuka. To sai kuma tasirinsu da ƙarfinsu ya haɗe da tasirin gwamnatin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ko da ayyukan alherin da suka yi can baya su waɗannan 'yan majalisun, domin duk sun riƙa madafun iko, an manta. To ayyukan alheri da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauko ma al'ummar jihar Kebbi ya ƙara fitowar tasirinsu, ya ƙara fitowar darajarsu, kuma ya zama wajibi dole su ƙarfafa bisa ga ayyukan da suke yi, domin shi mai girma gwamna ba rago ba ne, bai shiri da rago, bai yi da rago, ba makisaci ba ne, bai kissa. Abin da aka gaba ne a zai yi ya taimaka ma al'ummar jihar Kebbi Yazidu. Abin da aka gaba ne a za a yi a kawo ci gaban jihar Kebbi Yazidu. Abin da aka gaba mai girma gwamna a za a yi a ce jihar Kebbi ta cira, ta haɓaka, ta kowace jiha girma da faɗi da daraja a tarayyar Najeriya.
Amma ana kallon cewa ba a mugun sarki fa sai mugun Buhari. Ana ganin cewa tabbas shi Dr. Nasiru Idris yana iya ƙoƙarinsa. Amma ana ganin cewa fa har yanzu da saurin rina a kaba wajen tafiyar da makarrabai waɗanda ana ganin cewa su za su mara ƙoƙarin da shi ke yi shi fito.
Alhamdulillah.
Saboda ana ganin cewa wasu sassa ma ana samun jan kafa. Abinda zai sa ita ma jam'iyyar APC nan zuwa gaba sai ta yi kamar tana yi kila kamin ta ga cewa ta kai bantinta. Ya kake kallon waɗannan kalaman da wasu suke cewa eh tabbas gwamna yana yin iya ƙoƙari ne, amma fa Akwai waɗanda suke hana ruwa gudu.
To alhamdulillah Yazidu, na gode wa Allah subhanahu wataala har da kai da ɗan jarida, ka sani ka yaba mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa. Kuma ala kulli halin ko da yaushe kawai da ka faɗa ba a mugun sarki sai mugun bafade, a gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu babu muggan fadawa. A gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnati ce tsarkakakka, gwamnati ce mai gaskiya, gwamnati ce wadda da mai girma gwamna da mukarabbansa duka mutane ne na kirki.
Anya
Ina zuwa, ban yi azarbaɓiya ba, saboda mi kyakkyawar juma'a tun daga Laraba ake ganewa, Yazidu. Ayyukan alferi da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya cikin wata 8 zuwa 9. Idan aka yi su a shekara 8, Malam Yazid, an yi aiki. Don haka mukarabbai ne da masoya ne da makusanta ne suna ba shi shawara mai kyau. Mai girma gwamna ya nuna mutum ne mai ɗaukar shawara, kuma alhamdulillah muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu gwamna irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ke sauraron jama'a, wanda ke sauraron al'umma, wanda ke ɗaukar shawara. Makusantan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tsarkakakku ne, makusantan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu mutane ne masu aƙida irin ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Makusantan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu mutane ne masu son ci gaban jihar Kebbi, kawai da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake son ci gaban jihar Kebbi.
Yarima, wasu za su ga cewa irin waɗannan kalaman naka suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa shugaba shina rafashewa. Madadin kila kuɗan jawo hankali ne, nan ya dace a gyara, nan kuma ya dace a inganta. Amma sai kuna ce mai hanya sambal take. Dalilin da ke sa shi shugaba kuma ya ga cewa i lallai kalaman da kuka faɗa mai sun yi daidai, saboda hakan ga bari ya katanta ne ya are shi yahe wasu ma yunkuri da yake da su kuma sai ya ja baya. Yanzu ka yi maganar cewa wata 8 zuwa 9 ɗaya suke da shekara 8. Anya mai irin maganganu irin na siyasa, wasu za su ga cewa waɗannan dai kalaman siyasa ne kawai, roman baka, domin kawai ka yi abin nan da Hausa suka cewa ingiza bani.
Malam Yazidu, babu magana ingiza bani, ina gaya maka magana ce ta gaskiya. A matsayinka na musulmi mu aje magana komi, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa in yayi maka ni'ima, yayi maka kyauta, ka gode za ka ƙara masa, zai ƙara maka. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu dole mu faɗa ma duniya ya yi ayyuka kuma yana kan ayyuka. Kuma faɗan da muke yi ba muna faɗa don Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya san muna faɗa ba, ba muna faɗa don wani yaba yaba ba ne, muna faɗa domin nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da samun gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna faɗa ne ko muna roƙon Allah ya riƙo da hannayen mai girma gwamna ayyuka na alheri da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana wa al'umma jihar Kebbi ya ci gaba, ba don komi ba, domin mu kuma mu samu abun faɗa ma duniya. Don haka ina baka tabbacin gwamna irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne wanda duk abun da za ka faɗa ba zai sa ya rafa shi ba ga ayyukan alheri, domin abun da muke da tabbaci da yaƙini tun bai zan gwamna ba, mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai son ci gaban al'umma, mutum ne mai son ya ga ya ɗaga darajar al'umma. To uwa uba yau Allah subhanahu wata'ala ya dunkula jihar Kebbi gaba ɗaya ya miƙa ta ga hannun Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don haka ba mu shakku ko jin tsoro na waɗan ayyukan da ya yi a lokacin da ya cika kwana 100. Na zo a nan gidan, na je Equity, na je Vision, na je Kebbi Radio, na je Kebbi TV, duk na faɗi ayyuka 100 da ya yi cikin kwana 100. Don haka wannan abun da ya yi bai yi ƙasa a gwiwa ba. Mun faɗi cewa ya sai taki kyauta ya ba al'ummar jihar Kebbi, mun faɗi ya gina muna hanyoyi, mun faɗi yana gina secretariat, mun faɗi ya sai abin ga kyauta ta kayan noma kyauta, ko shekaran jiya na faɗi nan taraktoci, injimi mai unhwani da hasken rana, injimi mai unhwani da gas. Mun faɗi cewa an ilirwanta ƙananan asibitoci, an kai wa manya maganuka, primary health care agency. Mun faɗa a nan, mun faɗa a can Equity Radio, mun faɗa a Vision. Don haka muna faɗa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana ƙara ayyuka. Na faɗa shekaran jiya nan, nice Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sai abinci na naira biliyan 5 da miliyan 500, an raba shi ga al'ummar jihar Kebbi kyauta. Jiya jiya yake faɗi mai girma gwamna za a ciyar da al'ummar jihar Kebbi, za a yi Yi kwamiti wanda zai tantance masallatai da za a je a kama ciyar da al'ummar jihar Kebbi kyauta ga azumi. Bayan wannan kuma za a raba abinci kyauta ga azumi.
Yarima,
To kaga faɗa abin da muke yi, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara jin kuzari, ya ƙara jin ƙarfi, ya ci gaba da ayyukan da yake yi.
Allah ya kyauta kuma ya taimaka.
Amin, amin.
Masu kallon mu haɗi da sauraron mu fa, kada ku manta dai Yariman Mera ne muke tare da shi a cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity. Yarima, idan muka aje wannan ɓangare, za mu ɗauki abubuwa kaɗan mu ɗan taɓo dangane da abin da ya shafi ba da jimawa ba kwanan nan ne aka sabkar da shugabannin ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kebbi, inda kuma nan take tare da sakatarorinsu. Wasu shugabannin an yaba ainun da ayyukan da suka yi, kuma wasu ana ganin cewa da dai gyara. Kuma an yi bincike kuma bayanai sun tabbatar da cewa waɗannan shugabannin ƙananan hukumomin da suka sabka watanni 8 ne suka yi da gwamna Dr. Nasiru Idris. To ya za ka kamanta tafiyar da aikinsu a lokacin wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris?
To alhamdulillahi Yazidu, ba ɗan kwana kaɗan ba, a jiya jiya shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kebbi sun cika wa'adinsu. Mai girma gwamna, saboda tsare doka da oda da biyar ƙa'ida ta constitution ɗin ƙasa, ya sauke shugabannin ƙananan hukumomi 21 da aka gare mu jihar Kebbi da sakatarorinsu, kuma ya yi musu godiya sosai bisa ga gudunmawar da suka ba al'ummar jihar Kebbi. Bayan ya yi musu godiya sosai, kuma muna da yaƙini da tabbacin gudunmawar da suka bai su kansu suna da sakamako har wajen Allah, ba don komi ba sun yi ayyuka da tsohuwar gwamnatin mai girma gwamna Atiku Bagudu a wannan lokaci aka zaɓe su, kuma sun zo sun samu wata 8 zuwa 9 da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu gwargwado, kuma an samu fahimtar juna, sun ba da gudunmawa gwargwado, shi ma ya ba su haɗin kai, an yi ayyuka. Muna yaba musu bisa ga ayyukan da suka yi na tsawon shekara 2 da gudunmawar da suka bai. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri, Allah ya musu wata mafita, kuma da su aka kafa gwamnatin nan, suna cikin gwamnatin nan, ba su wajen gwamnatin nan. Iyaka dai ka'ida ce wadda constitution na ƙasa ya ba da, don shi ne mai girma gwamna da wa'adin suka cika, bisa mutum ne ma'aikacin gwamnati, tun da ma malamin makaranta ne, mutum ne mai bin ka'ida, mai bin doka da oda, kuma bai gasganta ba ko da aka ce ma 12 na rana ta yi zuwa ƙarfe 2 ya aiwatar da saukar da su da sakatarorinsu bisa ga cika kwanukansu na mulki da suka yi, bai ƙara musu ko ƙiƙa ba, kuma su sun ji daɗi, kuma mun yaba da mai girma gwamna bisa ga mutunta dokar ƙasa da ya yi.
Ya kake a zamanka na shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin ku ta Augi, ya kake kallo yanzu kamun ludayi da kuma shirye-shirye za su wakana na sake zaɓen wasu shugabannin ƙananan hukumomi ko kuma naɗa wasu waɗanda za su kula da lamuran ƙananan hukumomi kamin gudanar da wani zaɓe da ke tafi?
Allah ya saka masa da alheri.
Anya yanzu kana ganin cewa al'amura na ƙananan hukumomi za su inganta ko dai za a yi na dai hannu baka hannu akushi?
To alhamdulillah, abinda nake son ka fahimta, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da Allah subhanahu wataala ya bashi gwamna, bai dawo birnin Kebbi ya zauna a matsayin gwamnan jihar Kebbi shi kaɗai ba, bai sa ido ga abubuwa. Gwamna ne wanda yana sa ido ga karamar hukuma ta, yana sa ido ga karamar hukuma ka, yana sa ido ga karamar hukuma wancan, yana sa ido ga karamar hukuma wancan. Wa'adi ya sauke su, ya ce su miƙa ma DPM DPM. Idan shugabannin riƙo ma an kai kantomomi, walillahi hamdu, muna da yaƙinin bi iznillahi za su yi aiki kawai da ya kamata. Idan lokacin zaɓe ya yi, muna da yaƙinin da za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi in lokaci ya yi, na gaskiya, na adalci, wanda mai girma gwamna zai faɗa ma kowace local government su tsaye da ɗan takara wanda jama'a ke so, a tsaye da ɗan takara wanda al'umma ke so, a tsaye da ɗan takara wanda za a sauwaƙa ma mutane talla. Domin ƙa'ida ce sai an tallata ɗan takara kowane iri ne, ko kana da kyau ka haɗa da wanka. Amma muna da yaƙini da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ba zai yi katsalanda ba ga kowace ƙaramar hukumar mulki, zai ba su dama, zai ba su dama, ba zai bari a yi katsalanda ba.
Zai ba da dama a kawo abin da al'umma ke so, zai ba da dama jama'a su zaɓi zaɓinsu, zai ba da dama jama'a su kawo da kansu. Bai naɗa ma kowa ɗan takara. Mu muna da yaƙini, muna tabbacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba zai yi wannan ba, kuma abin da al'umma suka kawo kuma in Allah da shi za a yi. Kuma Yazidu, kana Kebbi, ina Kebbi, za ka tabbatar da maganar ka da na faɗa ma.
Amma wasu za su ga cewa kila wasu kalamai na shugabanni ana yin su dai ne kawai waɗanda al'umma za su ji, amma wajen gani kan sai a ga kuma akasin abin da su shugabanni suke faɗi. Ana ganin cewa duk ƙoƙari da yunƙuri da shugaba yake da shi na tabbatar da kamanta gaskiya da adalci da kuma kaucewa yin katsalandan, musamman ma irin wannan lokaci na tsayar da 'yan takara. Ire-iren ku waɗanda suke shugabantar lamuran siyasa a ƙananan hukumomi, ku ne kuke kai gwauro ku kai mari na ganin cewa kun sauya tunani na shi shugaba wanda yake da yunkuri na barin a bari, wato a ce a kasuwa ta yi halinta.
Malam Yazidu, ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnan jihar Kebbi na yanzu ake iya sauyawa ba. Ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnan jihar Kebbi na yanzu, Yazidu, ake iya sarrafawa ba. Gwamna ne wanda Allah subhanahu wataala ya damƙa mu amana al'ummar jihar Kebbi, kuma ya riƙe da hannu biyu, kuma duk ɗan jihar Kebbi ya shaida haka. Gwamna ne wanda ke wa mutane adalci, gwamna ne wanda ke ba mutane 'yancinsu, kuma gwamna ne wanda nake gaya ma duk wanda ya ɗauki gutsuri tsoma a aiki ne ba zai ji daɗin gwamnatin nan ba, ba za a yi gwamnatin nan da shi ba. Babu wani fiyo gaskiya mai girma gwamna ke so. Duk abin da an na gaskiya ita yake so, ita yake cikinta, ita ake tabbatar da ita. Yazidu, 'yan takarkari sun fito shekaran jiya a ƙaramar hukumar mulki ta Yauri da 'yan gaske da Shanga. Zaɓen cike gurbi. Mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ce a je a yi sulhu. In ba ya sulhu ba a je a yi zaɓe. Shin ba a je aka yi zaɓe ba na firamare? Aka yi zaɓe, Abubakar Garba Bula ci. Kaga wannan al'umma, wannan yanki su suka zaɓi abinsu. Kuma kowa cire hannu ne suka zaɓi abin da suka so. Ta tabbata domin mun ga ruwan ƙuri'a ranar zaɓe. To ina ga ma ko ga zaɓen ƙananan hukumomi, mai girma gwamna zai ba kowane yanki ko ƙaramar hukumar mulki dama a je a zaɓi abin da al'umma ke so, domin ai mai girma gwamna zaɓen al'umma ne, zaɓen Allah ne. Babu wanda isa ya bugi ƙirji ya ce ni wane ni ne Kauran Gwandu gwamnan jihar Kebbi. Babu shi. Allah ya kawo mana ƙaura, Allah ya tausaya ma al'ummar jihar Kebbi. A gabana, a gabanka, a gaban 'yan jarida, wani taro da aka yi stadium aka bashi cewa shi a ɗan takarar birnin Kebbi Kalgo Bunza. Bai a duk muna nan, a kira chairman party na local government uku suka daga hannu. Amma da yake ga zaɓin da Allah ya wa al'ummar jihar Kebbi, yau shi a gwamnan jihar Kebbi. Abin da aka zaɓan masa daban, abin da Allah ya zaɓan masa daban, ya zaɓan ma al'ummar jihar Kebbi. Don haka gwamna zaɓen Allah ne, gwamna zaɓen al'ummar jihar Kebbi ne, gwamna ya nuna al'ummar jihar Kebbi sun zaɓe shi ƙwansu da ƙwarƙwata, ya kama aiki babu kunne babu fure. Ayyuka ko maƙi Allah ya san ana ayyuka jihar Kebbi, ko ɗan adawa ya san ana ayyuka jihar Kebbi. Hatta da 'yan adawa sun ce babu inda za a zagi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu game da aiki.
Amma an yi aikin ana ganin cewa bari kamin mu naɗe tabarmar gabatar da wannan shiri.
Don haka ina gaya ma Yazid, ba abin da za mu yi sai mu wa Allah subhanahu wataala godiya da samun Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi, wanda na faɗa, na faɗa, na faɗa, da ana ba da aron gwamna da ban san jihar da ke bugun gaba ko ta roƙe mu mu ara mata Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ko matsayin wata 3.
Masu sauraron mu, saboda lokaci a nan ya dace mu ja ragamar gabatar da wannan shiri na siyasar mu a yau, wanda yau ma kuka ji mu tare da Yariman Mera, kuma shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Kun ji yadda muka tattauna da shi. Akwai sauran ababe da dama da nan zuwa gaba za mu tattauna kuma a feɗe biri har wutsiya.
Suna nan tuli tuli.
Wani wajen za a gano cewa akwai aron gizo, wani wuri kuma za a gano cewa hanya take sambal. Fatar mu dai 'yan siyasa da sauran makarrabai a kamanta gaskiya da adalci yayin tafiyar da sha'anin shugabanci a kowane mataki. Su ma mabiya su yi ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun kyautata da kuma yin biyayya da shugabanni ta yadda za a gudu tare a tsira tare. Sunana Muhammad Yazid Umar, tare da sauran abokanan aiki da muka kawo muku wannan shiri, nake cewa assalamu alaikum.